Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 16. Wannan halin da suke ciki ya saka yaronsu tashin hankali. Sam Najib ya kasa nutsuwa, amma bai daina neman matan shi ba. Haka ma Hajiya Lubna duk da wannan nadamar tata, amma burin ta na nan na son keɓewa da Asnal. A cewarta wannan ma dan Alhaji Muktar ya gani ne. Tsautsayi ne, amma daga ta yi da Asnal za ta daina har abada. Wannan shine banzan tunani irin namu. Suna shiga fat ɗin Girani, nan suka sami Tsoho da Abi, sai Dadi da Girani. A nan ne Tsoho ke shaida musu an mayar da ranar tarewansu nan da sati ɗaya insha Allahu, in Allah ya kai mu. Kuma a nan bayan ne gidan da za su zauna, gate ɗaya ne amma kowa da fat ɗinsa. Godiya suka yi iyayen nasu kana suka bar wurin. Suna komawa fat ɗin Mom suka wuce falon su, inda shiko Absar ya nufi fat ɗin Mom. Yana shiga ya ce, "Mom, ƙanwa ba ta da lafiya fa, amai kawai take yi, ko za mu je hospital ne?" Tambaya cikin damuwa ya yi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake damunta haka?" "Ni ma ban sani ba, wallahi kawai ta gama cin abinci ne ta fara amai." "Ok, ɗauko ta mu je hospital ɗin." "Ok," kawai ya ce tare da juyawa ya nufi fat ɗinsu. A falo ya sami Iffar zaune suna magana akan tarewar da Tsoho ya ce za su yi, kuma ba za a yi kowace bidi'a ba saboda wannan shine tsarin Sheikh Jalaluddin. Kallonsa suka yi duka kamun ta fara magana. Mahabir ya ce, "Amma dai wallahi my bro baka kyauta ba, kawai zaka daki yaro kuma ka san yadda suke 'yar tsama da Asnal, shine tana gaya ma magana ka yadda, haba dan Allah." Harara Absar ɗin ya watsa mai kamun ya ce, "Zai gane 'yar tsama muddin na ƙara gani ya yi wa matata wani abun." Iffar ya kece da dariya yana faɗar, "Ai dole ne kam ka ce haka tunda kana danne 'yar mutane ko kunya babu, kana latsa uban ihu sai ka ce wanda ake zarewa rai. Ni wallahi tallahi kada ka ƙara kiran sunana idan kana sha'aninka, tunda ba ni ba ne na saka ka, banza. Duk ka kankane ma yarinya gaba ɗaya, kowa ƙaninka da ɗanka ma duk sun san halin da kake ciki. Gaba ɗaya mutum ka kasa control na kanka sai ka ce wani ƙaramin yaro." Shi dai Absar tun da Iffar ya fara magana yake murmushi, sai da ya kai ƙarshe kana ya ce, "To shikenan, ka bari idan kai naka sai ka iya sarrafa kan naka, tunda ni na kasa sarrafa nawa." Ya shigewarsa. A kwance ya same ta tana ta rawar ɗari. Cikin sauri ya ƙarasa wurinta tare da yaye blanket ɗin da ta rufe jikinta da shi. Wani irin tiririn zafi ya doke shi sabida zazzaɓi da ya rufe ta lokaci ɗaya. Ai a cikin sauri ya shirya ta tare da saka mata hijab ya ɗauko ta. Ganin fitar shi ɗauke da ita ne ya sa duk suka miƙe suna faɗar, "Subhanallahi, me ya same ta?" "Kawai zazzaɓi ne wallahi, ga kuma amai da take yi. Hospital za mu." "Ok, mu je," suka faɗa suna bin bayan shi. Inda a fat ɗin ya samu Mom har ta fito suka ɗaga zuwa hospital ɗin. Suna zuwa ba wani ɓata lokaci suka ga doctor, inda a take ya shiga duba ta tare da yi mata test test don ya san matsalar ta aiki. Gwajin farko aka gano tana ɗauke da ƙaramin ciki, shine ya haddasa mata wannan zazzaɓin da take yi. Aiko zo ku ga murna gun wannan family kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Haka suka dawo gida bayan an bata magungunan da ya dace da ita. Tun daga wannan ranar Asnal take samun kulawa ta musamman daga wannan ahalin. Duk abin da take so shi ake yi mata. Kowa so yake ya yi mata wani abu. Tana motsi da a ce menene, tana wash da a ce menene. Yau ta kama ranar da za su tare a gidajensu. Tun daga sassafe su Goggo Latifa da Mama suka je Nijar kai Munirat. Bayan an sha fama kamun a raba su da Asnal.
Da mom sun ci kuka kamar ba gobe, inda daga ƙarshe Abi ya saka ta a mota da kansa suka nufi filin jirgi, daga can za su zo da Ifnal. Wannan kenan. Kallon Bilkisu Hajiya Bahijja ta yi da ke kwance a kanta tana murza mata na shanunta, ta ce, "Allah ban ƙoshi ba baby, kin san wannan salon naki, gashi ba wurin zafi a gidan nan, kuma ina son zan fita, idan muka ƙarasa kawai ki ɗora mana a gas sai ki zo mu ƙarasa, OK Hajiya ta?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da nufar kicin ɗin ta ɗora musu, kana ta dawo tana faɗar, "Wash Hajiya ta, ƙasanki akwai daɗi, bara na ƙara sha kaɗan." Ta ƙarasa zancen tana buɗe ƙofar Hajiya Bahijja tare da laso ƙofar ƙasanta ta ce, "Ash," tare da tura harshenta tana ƙwaƙule ƙasanta. "Wash daɗi a," Hajiya Bahijja ta faɗa tana ƙara gwale ƙofar ƙasanta. Haka ya sa Bilkisu tura harshenta ciki tana tsotsawa tana lashewa 'yar dabinonta tare da lailaya ta da harshenta tana matsa manya-manyan ɗuwaiwayen Hajiya Bahijja. "Oh ƙasana, ash Bilkisu, samun ƙasana ciki ciki kamar yadda Nabila ke yi, wayyo lutsiyata, wash daɗi ash." Cikin sauri Bilkisu ta miƙe tana raba ƙafafuwanta, Hajiya Bahijja tana zama a kan ƙofar ƙasanta yadda za su riƙa jiyar da daɗin juna cikin sauƙi. "Wash ash daɗi," shine abin da Hajiya Bahijja take faɗa lokacin da ta ji ƙasansu ya haɗu wuri ɗaya. Wannan a take ta shiga ɗago ƙugunta tana ƙara manna ƙasansu wuri ɗaya domin wani irin daɗi suke ji dukkansu saboda haɗuwar ƙasansu, suna murzawa juna lips ɗinsu cikin fitar hayyaci. Ba ka jin komai a ɗakin sai ihu, "Ash, wash, shi, oh daɗi, wayyo ash daɗi, oh ash, ash ƙasana, ƙasana, goga mun da kyau, a ƙara, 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 wayyo ƙasana, wayyo daɗi, ah oh." Haka suke ta ihunsu suna jin daɗin juna. Sun jima suna abu ɗaya kamar wasu mayu. Sam sun manta da abun da suka ɗora. Wani irin zillo suke yi wa junansu suna juyi. A tare suka saki ihu suna ƙara manne wa ƙasan junansu saboda azababben daɗin da suke ji a lokacin da za su kawo, wanda ya daidai da wani irin dush da suka ji kamar daga sama an fashe bom. A razane suka miƙe suna kallon juna kamun su ma samu zarafin miƙewa suna fitowa falon, inda nan suka ga wani irin hayaƙi mai ci da wuta na murtuƙe yana ƙara murtuƙe gidan, komai ba a gani balle su sami hanyar ga gurin gas gaba ɗaya ya game da gidan, wuta ta ko'ina ci yake. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," suka faɗa a tare suna komawa ɗaki da suka fito da gudu ganin wutar tayo wurinsu ne. Ihu take suna kiran Allah. Suka fara tarewa suna komawa ɗaki da suka fito da gudu ganin wutar tayo wurinsu, sai ihu suke suna kiran Allah. Ba a tuna Allah sai an kalla masifa. A dai ji tsoron Allah, a kiyaye, kuma idan ana laifi a dinga tuba saboda hakan ana sa ran mutum zai daina nan gaba. Wannan kenan. Wani wurin cin wuta take yi tana kububuwa kamar za ta haɗa da unguwar. Tuni mutane suka taro ana neman musu taimako saboda a samu a kashe wutar. Wutar amma sai ƙara ci take yi tamkar ana sa mata fetur. Cikin gidan sai ihu suke yi da dukan gini akan suna so su buɗe, amma ina, kowacce na gudun ceton rai, amma ina, duk inda suka bi ba hanyar fita. Daga ƙarshe sai da wutar ta fara mutuwa don kanta bayan ta gama cinye komai. Tuni Bilkisu rai ya yi halin shi. Hajiya Bahijja ce kawai da sauran numfashi, amma kallo ɗaya za ka mata ba za ka sake son ƙara ganinta ba. A haka aka ɗauke ta zuwa hospital. Ita ko Bilkisu Ba a ma bi ta kanta ba saboda ina ta riga ta zama gawayi. Wannan kenan. Su mama sun dawo lafiya tare da amarya Ifnal, inda magaribar fari aka kai kowacce ɗakinta. Arsenal da Dadi da Ifnal dukansu gida ɗaya suke, sai ka shiga gidan kowacce za ka shiga gidan Arsenal. Arsenal ne a hannun dama, sai Baby a tsakiya, Ifnal a hagu. Haka kowa ya watse aka bar su su kaɗai kamar mayu. Suna zaune har kusan ƙarfe 9:30 mazajensu ba su shigo ba. Kamar haɗin baki kowacce ta fito harabar gidan saboda dukkansu tsoro ya kama su. Cikin farin ciki kowacce ta ƙaraso kusan 'yar uwarta suna faɗar, "Wai duka fitowa kuka yi ne? Allah kuwa? To wallahi ni," cewar Ifnal. Dariya suka saka a tare kamun suka waiga da sauri ganin an hasko musu fitilar motoci. Cikin sauri kowacce ta ƙara hannunta a fuskarta kamun suka ga an kashe fitilar. Ido suka zuba a wurin, kowacce ta kasa ɗauke hannunta na son ganin waye yake musu wannan abun. Suna da tabbacin cewa angwayen nasu ne. Tsawon lokaci a hakan kamun suka buɗe mota suka fito, dukkansu kowanne sanye da manyan kaya na kece raini. Su shida ne suka shigo: Absar, Iffar, Mahabir, Najib, sai Sa'id yaron Goggo, kuma abokinsu Yusuf shi ma abokinsu ne kamar Najib, shigarsu iri ɗaya su uku, yayin da abokan nasu suma irin shigarsu ɗaya. Kowa suka shigo inda matan suke a tsaye sun kafe su da ido tun fitowarsu daga motar. Kowacce tunani take yi waye mijinta a cikinsu, domin kansu ya ƙulle. A haka suka same su, inda Yusuf ya ce, "Iye, wato ku amaren waje ma za mu same ku saboda gayu." Turo baki Ifnal ta yi cikin tsiwar ta ce, Turo baki Ifnal ta yi cikin tsiwarta ta ce, "Yo me za mu yi a ciki? Kun shanya mu sai ka ce kayan wanki bayan tsoro muke ji. Haba dai, bari kawai. Kuna nufin za mu zauna ne mu kaɗai kamar mayu a ciki?" Baby, to fa kuna tsoro ku ce kenan, ya faɗa cikin tsokana. Baki Arsenal ta turo, wadda tun ɗazun ta kafe twins ɗinta da ido tana tunanin waye mijinta, shine abin da take tambayar kanta amma ba amsa. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Abi," tare da dukar da kanta ƙasa tana son gane waye mijinta. Murmushi suka yi a tare kamar haɗin baki suka ce, "Na'am mai ƙanwa." Ɗagowa suka yi inda Ifnal sai suka ga dukkan mazan na kallon su suna murmushi, yayin da abokan nan nasu suma suke dariya ƙasa-ƙasa. Cikin turo baki gaba Arsenal ta ce, "Ya Abi, don Allah mu je please, bacci nake ji fa." "To shikenan mai ƙanwa, mu je ko?" Suka sake faɗa a tare, yayin da a take kuma suka ƙara zabgawa juna harara, domin Absar ne ya harari Iffar, shi ma sai ya rama da za ta iya gane mijinta ta hanyar wannan hararar, amma shi ma sai ya rama. Dariya sosai su Yazid ke yi da Baby, yayin da Ifnal ma ta zama 'yar kallo a ciki. Jin haushin Arsenal ta yo kansu, don ta haka ne za ta san wane ne mijinta a ciki. Ta kawo ma Absar ɗin runguma, amma cikin rashin sa'a Iffar ɗin ne ta nufa tana kaiwa wurinsa. Ba su yi aune ba, kawai gani suka yi za ta kamo sa. Cikin wani irin sauri ya goce yana dariya, haka ya sa ta kusa faɗuwa, amma Absar bai bari ba, haka ya kamo ta ya rungume ta a jikin shi yana cewa, "Yi haƙuri ko mai ƙanwata, mu je ko? I'm sorry." Yana rungumanta kuwa wannan abun nan da yake ji a ƙirjinsa shine ya ji. Menene wannan? Wannan lausa-lausan na shanun nata ne ya ji sun tokari ƙirjinsa. Wani sanyi ya ji a ransa a lokacin, sai da ya lumshe idonsa kamar ba zai buɗe ba.
A hankali hankali yake buɗe idon nasa saboda jin abin da yake ji. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.